Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa kashi na 25 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Cewa ya abu mai sauƙi kenan, wai takarda yake nufi ko me? A hasale na ce i. Mai Jidda da jin haka ta fara faɗin, a'a, kada ka yi mata haka mana. Ga ciki a jikinta, ga ƙuruciya, ka ce za ka sake ta don wannan ashawun matar taka, ta nuna Liliya a wulaƙance. Wallahi na faɗa ma, wannan da kake gani poison ne, sai ta halaka ka. Har dukiyarka da komai naka, daga ƙarshe ta gudu ta barka da wahala. Idan ta ga sakin ya fi mata sauƙi, ai a shirye nake da yin sakin. Kalamansa sun bani mamaki, wai akan karuwa yake magana sakina. To ko na zauna me zan tsinta ga mutumin da ya furta hakan, banda tarin takaici da bakin ciki da su nake gani a koda yaushe? Na dago kai na kalli Liliya wacce ke tsaye tana wani muzurai da ido don jin abin da yake wakana a tsakaninmu. Ba ta da wani abin da za a so daga gare ta, haka take kamar katun. Amma wai haka yake cewa ta fi ni, sai farin mai da ta shafa a jikinta. Muryar Liliya ce ke faɗin, dama ai karambani ne da kwaɗayi ya shigo da ita ba komai ba. Me za ka ɗiba a jikin wannan yarinyar ne ma wai? Na ce ai shi ya san abin da yake ɗiba gare ni kullum. In ba kaddara ba me zai shigo da ni cikin fasikai irin ku? Ta tafa hannu tana cewa, ka ji mini ko? Miji da ya dawo hannuna, dama nawa ne, na baki aro ne. Dama matsala aka samu ya aure ki don wani dalili, yanzu kuma ya dawo hannu kenan. Liliya ya ambaci sunanta cikin tsawa ta bar maganar da take yi ɗin. Ya ce ƙyale ta, ni ma na gaji da wannan yarinyar mara tarbiyya. Na ce da shi kayya, amma kai kan an yi asararre. Ba ka jin ko kunya kiran wannan waya matsayin matarka. Wallahi ka ban mamaki, wai da hankalinka da iliminka a matsayinka namiji kamar ka za ka ga wannan matar a titi ka kwaso ta, kalle ta fa a yamutse, duk fuska a ƙone da mai. Wai ita ce matar zama a wajenka? Kamar icen kwakwa haka take, ba ta da wani shape. Abu haka a tsaye kamar katun, mace ba addini ba al'ada ba ɗabi'a ta ƙwarai. Mutum irin ka mai jin duniya da hayaƙi bai kamata ya bige a wannan abar banzan ba. Da ma wata mai surar ƙwarai ce sai kai min gadara da jin kai a kanta. Don wannan da kake cewa wai ta fi ni, ta fi ni iya shaiɗanci ko? Wallahi na tausaya maka yaya. Ka yi asara, namijin duniya kamar ka ya ƙare a daduro da wannan abun, wacce kwata-kwata ba za a sa ta a cikin tsarin mata ba. Ai gara ni da ƙanƙanta ta da kuma rashin ilimi na, ko ba komai ina da addini na, kuma a gaban iyayena ka ɗauko ni, ba a bariki ka je ka ɗauko ni ba. In dai wannan matar ce, ga ta nan na bar ku, dan ba zan zauna ku kashe ni da hali irin naku ba. Yarinya da ni ita tsohuwar banza ta zo ta zauna min a gida tsofai tsofai da ita, wai kuna dadiro, dadiron ma na iya shege. Ban ji tsoron su ba, haka ne musu tas. Yana tsaye kamar wani soko a kaina, dan har lokacin a bige yake. Ya kalle mu ni da mai da rai a ɓace ce, ku fice ku bani gidana, sannan ki tattara yau ɗin nan ki bar min gidana, ki bar garin nan ki koma gidan ubanki, na sake ki saki ɗaya. Mai Jidda za ta yi magana ya daka mata tsawa ya ce, na faɗa muku ku bar min gidana haka. Na san halin shi sarai, don haka na dakatar da Mai Jidda. Ne mata godiya tare da bata abin da ta buƙata, ta fice tana tausaya min. Ɗakina na shiga, wurin da nake ɓoye kuɗina, na ɗaga na kwashe kuɗina da takarduna. Na fito ba tare da na sake waigansu ba. Yana zaune ya yi tagumi kamar wanda abin ya dama. Ko da na fita waje tsayawa ne ina tunanin inda zan nufa a raina. Ko in je gidan Gwaggo ne idan kar ta ce ban faɗa mata ba. Na wuce, sai kuma na ce ba zan tafi ba, gidan anti zan nufa, maman biyu. Na tari taxi na tafi, ina tafe ina tunani, idanuwa na sun yi jajir, ina zancen zuci. Abin ya min zafi, raina wani irin kuna yake. Ina tuno irin cin mutuncin da na ta fuskanta a gida. Duk haƙuri na sai da hakan ta kasance da ni yanzu. To yanzu na je gida a haka, kowane irin hukunci zan fuskanta gun mahaifana kuma? Wasu hawaye ne suka zubo min, ina jin tsanar shi ta ƙara shigan min rai har na kai gidan maman biyu ina tunani. Na samu ta dawo aiki kenan, tana zaune yaranta sun zagaye ta suna mata hira, sai ga na shigo. A yanda ta gani ta fahimci ba lafiya ba. Yaran suka rungume ni suna min oyoyo da ganina. Ta ce, oya ku shige ku cire uniform a huta ko? Da suka shige suka bar mu da ita. Sai lokacin ta ɗago ta dubi ni take cewa, Safiya.
Na yi mamakin ganin ki yanzu da yamman nan. Sunkuyar da kaina ne, ban ce da ita komai ba, na ce, "Anti, yunwa nake ji." Murmushi ce ta ce, "Yunwa ne kike ji ya sa ki kuka ko kuwa me?" Ban samu cewa komai ba, ta kira 'yar aikinta ta ce ta kawo min abinci da zai ishe ni. An kawo abinci, sai dai ban iya ci ba. Tana lura da ni tana waya, sai ta kashe wayar ta ce, "A'a Safiya, baki ci abincin ba, ko bai miki daɗi ba ne?" Maimakon yi magana sai ga hawaye na zubo min a idona. A hankali na ce, "Anti, gida zan tafi yau." Ta dago da sauri ta ce, "Wane gidan da kike magana?" Na ce, "Garinmu." Ta ce, "Kina da hankali kuwa? Yau ɗin nan kina haka kike cewa za ki tafi arewa, me za ki tafi a arewa kina cikin wannan condition ɗin?" A hankali na ce da ita, "Ya sake ni ne, zan koma garinmu ne." "Ya me kika ce?" ta faɗa a razane. Na sake cewa, "Anti, ya sake ni akan wannan karuwar tashi, ya ban saki, ya zaɓi zama da ita sama da ni." Inna lillahi take maimaita da ƙarfi a bakinta. Ta ce, "Safiya, gaskiya kike yi wa ko wasa?" Nan na fara bata labarin abin da ya faru a gidan tun fitana har dawowa na gidan. Na zo na same shi cikin gidan. Ta ce, "Yanzu abin nashi har ya kai ya sake dawowa da wannan tsohuwar karuwar tata, kuma ya sake ki da tsohon ciki babu ko tausayi. Anya wannan miji naki ko yana da imani? Ya ɓata miki ƙuruciyarki a banza, ya cuci rayuwarki. Kin ga haƙuri zaki da abin da ya samu bawa muƙaddari ne daga Ubangiji. Bai cuce ki ba, kan shi ya cuta, da yarda Allah zai girba abin da ya shuka. Amma uwar shi ta sani kuwa?" Na girgiza mata kai alamun a'a. Na haɗa da cewa ban tafi can ba, nan na yau. Ta ce, "Ya kamata mu je mu sanar da ita, kar ta ce baki faɗa mata ba. Dan mutum abin tsoro ne yanzu, balle tana gani ita ce makusanciyarki a garin nan." Nan dai ta yanke shawarar mu tafi mu sanar da ita, ko banza dai gwaggona ce ita ɗin. Mun tafi mun same ta tana cika tana batsewa, da ƙyar ta karɓa min gaisuwar da muke mata. Bayan mun zauna na ce, ta ce, "Kun yi abin da kuke so ko ke da shi? Yanzu me kika zo yi min? Sai da kuka ɓata abu za ki taso ki zo? Me kike son na aiwatar yanzu? Gidan shi ne, shi yake da iko da shi, ki ƙyale shi mana yi abin da yake dama a gidan shi. Ke ba a kawo kowa aka kawo ki gidan nashi?" Eh, anti ce ta katse ta da cewa, "Kai, wannan magana taki bata yi ba. A saki yarinya sai kuma ki bi ta da irin wannan magana. Yanzu in yarki ce ta samu wannan matsala, abin da zaki ce da ita kenan? Karuwa fa, zaman dadiro a cikin gida, haba hajiya, ki yi tunani mana." Ta ce, "Haka zan faɗa mata. To wa ya ja wannan matsalar? Ƙaramar yarinya da ita ta iya shegen kishin tsiya. Yanzu ai sai ki koma gida ku je ku yi ta zaman gidan, ai kin san abin da kika baro gidan naku. Ba wai abin ya canja ba ne." Tsammanci ta miƙe ta ce da ni, "Tashi mu je Safiya, akwai Allah. Duk wanda ya cuci wani a cikin ku Allah yana ganin shi." Haka na miƙe muka fice da gidan muka bar ta tana ta faman faɗa abin tana ta faman faɗa ko kunya ba ta ji. Gidan maman biyu ne kwana 2, ta raka ni gida na ɗauko abin da nake so cikin kayana. Washe gari na kama hanya arewa a cikin motar da aka yi min shata sai gida. Asubanci muka yi, amma sai dare muka kai garinmu. Lokacin da mota ta tsaya ƙofar gidanmu an shiga sallar isha'i.
Sai da muka tsaya a ƙofar gidanmu na ɗibi ruwa na kai wa direban ya sha. Na aka ƙarasar min da kayana, ni sallama na sallami direba. Tun yaran gidan suka kyalle ido suka gani suka yi cewa ga Safiya. Duk aka furfuto waje suna min sannu da zuwa. Ɗakin Ummi na na nufa yayin da aka shigo min da kayana da na zo da shi cikin 'yar jakata da kayan tsarabar da na zo musu da shi. Ni ban san wai na ƙara kyau ba sai da na ji ana faɗa. Inna take mini wani kallo na kishi ganin yadda na canza. Shigewa ɗaki ne muka gaisa, nan mama ta zo muna gaisawa tana tambaya ta ya nuka baro su. Ta ce, "Ashe da baki zo ba sai dai kawai mu ji haihuwarki ko don ba mu san ma kina da ciki ba." Murmushi ne mata kawai muka gaisa, ta fita daga ɗakin ta koma ta aiko min da abinci. Ban iya cin komai ba sai kunu da na nema don Ummi na ba ta rasa kunu a ɗakin ta. Baba ya shigo gida daga masallaci, yara suka tare shi da cewa Safiya ta zo. Cikin mamaki yake tambaya saiwa Safiya. Ya nufi ɗakin Ummi yana tambayar na zo lafiya. Na ce alhamdulillahi. Sai da ya tambayi kowa har Ahmad ɗin. Sai kuma ya dakata yana tambaya na, "Lafiya na ganki ke kaɗai, ina mijin naki?" Ban ji tsoron shi ba na ce da shi yana gida baba, ni kaɗai na zo. Kamar zai yi magana sai ya juya ya fice. 'Yan gidanmu suna baibaye da ni har wani lokacin sannan suka ɗauke ƙafarsu.
Na san ba komai yasa suka yi min haka ba sai tsarabar da na zo musu da shi wancan zuwan da na yi tare da Yaya Sani. Har lokacin da suka bar ni ɗakin Ummi na tana min kallon zargi, sai dai bata yi min magana ba. Sai da na ɗan kimtsa na samu wuri na kwanta don a gajiye nake sosai. Ban farka ba sai cikin dare na farka da tunani a raina barkatai na yanda za mu kwashe da mahaifina. Gashi daga zuwa ba abin da ya fara tambaya sai Ahmad ɗin da mahaifiyar shi. Na daɗe a haka ina tunani sai zuwa asuba wani baccin ya ɗauke ni. Kuma har na makara ma wajen sallah sai da Ummi ta tada ni. Na sallah na fito na gaida yayyina na koma ɗaki don baba bai shigo gida ba sai hantsi ya fito. Ummi na samu ta yi zaune tana tunani ita kaɗai a ɗaki. Na samu wuri na zauna ta ce min, ‘yar nan lafiya kika zo gida a haka a yanda kike? Kuma ba a samu wani ya biyo ki ba. Ke kika biyo hanya ke kaɗai haka gari ba kusa ba? Kafin ta gama magana hawaye ya cika min ido. Cikin kuka na ce mata Ummi ya sake ni. Yau kwana 4 kenan ya ce na bar mishi gidan shi. Salati ta saka tare da dafe ƙirjinta ta ce ya sake ki fa kika ce. Za ta yi magana sai kuma na ga ta miƙe kawai ta fita daga ɗakin. Na bi ta da kallon tausayi har ta ɓace min, ashe ɗakin mama ta tafi. Ta kira ta sai ga sun dawo dukansu a ruɗe. Mama a ruɗe take tambaya na, Safiya me ke faruwa ne? Ni dama tun jiya da kika zo nake zargin wani abu. Ban ɓoye musu komai ba, duk yanda muka yi na kwashe na faɗa musu da abin da goggona ta yi min duk ban ɓoye musu ba. Salati mama ta saka, ita ko Ummi na sai kuka take yi. Bata tsagaita ba, mama ce ta samu bakin cewa amma in haka Asiya ta mana ta ci amanar zumunci, wallahi sai Allah ya saka miki. Inna da ‘yarta ta faɗawa ta Inna ce da ta ji Ummi na kuka kuma mama na ɗakin mu ta kasa gadin da take yi a waje saboda tana tsakar gida dama don ta ji me ake yi. Mama ce ta kira ta sai ko gata ta zo nan suke faɗa mata abin da ya faru da ni da Ummi. Bata samu bakin magana ba sai Inna ce ta ce ai dai a dai binkita a dai ji gaskiyar magana ko. Tunda ta faɗa haka na san za ta iya zuga baba akan magana. Dan ta wuce haka don ita ce mai haɗa sharri a cikin gidan. Shigowar baba gidan ya sa suka fito daga ɗakin mu. Ɗakin Inna yake, ta bi shi ɗakin. Ko me ta faɗa mai sai gashi ya fito yana cewa ina Safiyan take. Nan ya faɗo ɗakin mu ya same mu da Ummi na a ɗaki. Ya ce ki faɗa min gaskiya me ke faruwa da ke. Yanda na faɗa ma su mama haka na mayar mishi da maganar tiryan tiryan yana saurare na har na gama faɗa mishi komai. Cikin sa ya ce ke Safiya ba dai gidan nan ba. Ai na faɗa miki tun farko kada ki dawo min gida. Sai lokacin Ummi ta yi magana ta ce idan bata dawo ba duniya kake so ta shiga? Yi? Akan ya kore ta akan karuwa ta bar gidan ina yake son ta tafi garin mutane? Kai baka da tunani ne? Baka gode ma Allah ba da ya kawo mini ita gida lafiya? Ke Rabi ki fita a ido na tun muna shaida juna. Ni da ke ki tsaya ki ji ba za ki zauna min a gida ba muddin kika kashe auren nan. Kin ji ai dama na faɗa miki. Ya tashi ya fita yana faɗa. Yaya Sani ne ya shigo gidan ya ce ya ji an ce na zo jiya da daddare sai kuma ya samu labarin abin da ke faruwa. Nan ya ce ai dama na san haka zai faru. Ko ta koma ido na fa na samu ya ɗauko karuwa a gidan kuma yawa Safiya ɗan banzan duka amma baba yana hana a yi magana to ai ga irin ta nan. Yanzu ga abin da ya faru nan. Cikin kuka na ce yaya Sani wannan ba wacce ka sani ba ce. Nan na shiga ba su labarin abin da suke min. Yaya Sani ya ce kai ina wallahi ba zai yiwu ba gaskiya. Dole baba ya canja maganan nan. Ta koma waki gidan shi sai dai in ya san ya ci kuɗin su ne yake mana haka yana mana kame kame. Daga nan inna ta kira shi ɗaki ya zo. To ina ita inda za ta fara abinta kenan. Bai ji ba sai ɗaga murya yake yi yana cewa ba zai yadda ba. Ita dama wancan karan ita ta zuga komai abin ya ƙara lalacewa. Faɗa sosai inna ta yi mishi akan ya fita sabgata ni da uwata. Shi ko ya ce babu ruwan shi da wani hali na kishi shi ƙanwarsa yake tausaya. Fita ya tara kan 'yan uwan baba suka haɗa mai mutum ɗin akan ya faɗa musu gaskiya in ya karɓe kuɗi wurin gwaggona ne to sai a biya shi kuɗinsa amma ba zan koma auren Ahmad ba. Nan baba ya ƙara yin fushi ran shi ya ɓaci sosai ya kumbura ya hau faɗa ya ce ai shi ce ba ta kowa ba. Ya miƙe yana faɗin yau yau ɗin nan zan bar gidan shi in koma gidan mijina ko kuma in bashi gidan shi ni da uwata. Allah ya taimake ni su yaya Sani suna nan sai ga sun shigo. Ya fito da kayana yana zubar mun suka ƙara mai da kayan suka ce babu inda za mu fita. Fitina ta tashi yaya Sani suka ce mu zauna kada mu je ko ina.
Ya shigo har ɗakin mu zai ɗauke ni, mama da Ummi suka taso mai, suka ce in dai kada ke ta da tsohon ciki wani abu ya same ta, to wallahi sai an ɗaure ka. Jikin shi ne ya sanyi, ya ɗauki kayana da ke gefe ya fita da su waje. Ya watsar da su. Yaya Nura ya ƙara kwaso kayan ya dawo da su ciki. Ya ce haba baba, wai ko dai Safiya ba a cikin ka bace? Yarinya fa tun tasowar ta ba ta da gata a cikin gidan nan. Kamar kowa ka tsane ta ita da uwarta. Me yasa in na ce da mama ba ka yi musu haka? Jikin shi ne ya sanyi, ya bi yaran da kallon mamaki. Yaya Sani ya ƙara kwaso kayan ya shigo da su gidan. Ya rasa abin da zai ya fice yana faɗin yau yau ɗin nan sai sun bar gidan nan ita da uwarta. Kowa ya tsaya musu a garin nan. Nan ne gidan ubanta, ba inda za su je, in ji Yaya Sani. Haka kawai ka bayar da yarinya ana mata wulaƙanci da aka ga dama kamar ba kai ka haife ta ba. Ana cikin haka ne sai ga 'yan uwan shi maza da mata suka zo suka yi mishi tatas, suka ce kuma sai sun yi ƙarar shiga hukuma inda ya kore mu ni da ummina. Ai ba kaina aka fara mutuwa aure ba. Nan ya fice a gidan yana bambami, kowa yana mai tur da halin shi. Ita ko Ummi ta haɗa kaya wai za ta bar gidan, aka tara har gwargwanta da ta shigo aka ce ina za ta bar ‘yarta da tsohon ciki haka. Ina waje tsugune ina kuka, mama ta fito ta ce tashi ki shige ciki, kin zo nan waje kin zauna kina kuka. Inna sai wani kallon banza take min ita da 'ya'yanta don ba haka suka so ba. Sun so baba ya kore ni, ni da mahaifiyata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.